A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi kan cutar Alzheimer mai haifar da mantuwa. An amince da amfani da maganin cutar mantuwa da ake cece kuce a kai a Amurka. Menene ake yi dangane da cutar mantuwa a Afirka? Za mu ji ta bakin ƙwararre. Muna kuma da rahoto kan yiwuwar kare jarirai da ke ciki idan mai juna biyu ta yi rigakafin COVID-19. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Alheri Grace Abdu, mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Ka taɓa tunanin zaka wayi gari wata rana ka samu kanka a yanayin da ƙaunatattunka ba sa iya tunawa ko kai wane ne? Cutar mantuwa da ake kira Alzheimer wata cuta ce da take shafar ƙwaƙwalwa wadda ba ta warkewa. Galibi takan kama 'yan shekaru 65 zuwa gaba, sai dai cutar ta fara kama mutane da ke ƙasa da shekaru 30. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiyasin cewa kimanin mutane miliyan 50 ne a faɗin duniya suke fama da wannan cutar. Maganin da ake ba masu wannan lalura yana rage kaifin cutar na ɗan lokaci, sai dai baya warkar da ita. Jami'an kula da ingancin magunguna a Amurka sun amince da amfani da maganin cutar karan farko da ake ci gaba da cece kuce a kai. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Justine Mullen Kazadian ta haɗa mana.
Wannan shine aducanumab da ake kuma kira Aduhelm, sabon maganin cutar Alzheimer's mai haifar da lalurar mantuwa. Kamfanin da ya maganin ya ce maganin yana rage sinadarin amyloid mara kyau da ke kwakwalwar marasa lafiya masu cutar Alzheimer's. Cibiyar Abinci da Magunguna ta Amurka ta hanzarta ba da izinin amfani da shi ƙarƙashin wasu sharuɗa.
What's important about this is
Abin da ke da mahimmanci game da wannan shine cewa tabbas akwai cece-kuce, sannan akwai abubuwa masu rikitarwa game da bayanan mutane da yawa da ra'ayoyi mabambanta game da shi. Amma a zahiri mafi muhimmanci shine na hukumar FDA wacce ta amince da maganin. Saboda haka an ba da amincewa ta musamman ga waɗanda cutar ko yanayinsu ke buƙatar kulawar likita sosai. Cutar Alzheimer's tana ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka. A yau muna da hanyar rage ta ko ma maganin gaba ɗaya. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, Alzheimer's ce cutar mantuwa da ta fi zama ruwan dare, kuma ta shafi kusan mutane miliyan 50 a duniya. Sinadaran amyloid mara kyau shine yake taruwa a cikin ƙwaƙwalwa kuma yana haifar da canje-canje na sinadarai wanda ke haifar da alamun Alzheimer's kamar mantuwa. Maganin Aduhelm na Biogen yana tunkarar sinadarin amyloid ta hanyar yi masa rigakafi.
The question is, does that have a clinically meaningful effect?
Amma amincewar magungunan ya jawo kakkausar suka.
One study that the sponsor did was positive and one study was negative.
Wani kwamitin ƙwararru mai zaman kansa wanda hukumar ta FDA ta kafa ya ce babu wadatattun shaidu na amfani da Aduhelm, kuma sun bayar da shawara a dakatar da amincewar.
And I think the FDA felt that the data from the positive study were sufficiently encouraging to approve it on an accelerated basis such that the drug will be out and available to be used, but the sponsor must is such that the drug will be out and available to be used, but the sponsor must do another study to show clinical efficacy to keep it on the market.
Tambayar ita ce, shin hakan yana da tasiri mai ma'ana a asibiti? Wani nazari da kamfanin ya yi ya tabbatar da ingancin maganin, amma wani binciken na daban ya nuna rashin ingancin. Kuma ina tsammanin hukumar FDA ta yarda da binciken da ya nuna ingancin maganin, amma dole ne kamfanin ya ɗauki nauyin sake yin wani bincike don nuna ingancin shi don kiyaye maganin a kasuwa.
In terms of the
Wani ƙalubale da sabon maganin shine tsadarsa, inda ya kai kimanin dala 56,000 a shekara ga kowane marar lafiya. Dangane da farashin, muna tsammanin yana nuna darajar magani ga marasa lafiya. Mun yi amfani da ƙa'idojin farashinmu da ci gaba da sa hannun jari a R&D don samun magunguna na munanan cututtuka. Maganin Alzheimer's na ƙarshe shine wanda aka amince da shi a shekarar 2003. Hukumar FDA ta ce za ta ci gaba da lura da Aduhelm kuma tana buƙatar kamfanin Biogen da ya gudanar da wani gwajin don tabbatar da amfanin shi.
Dr. Mahmud Maina, ƙwararre a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa kuma malami da kuma mai gudanar da bincike a jami'ar Sussex da ke Ingila, ya yi ƙarin haske akan cuta a hirarsu da abokiyar aikinmu Leonard Modu.
Wato ita Alzheimer's disease cuta ce wanda take kama ƙwaƙwalwar mutum, take kawowa ya kasance ya samu mantuwa, kuma mantuwan nan sai ci gaba da ɓacuwa. A gaba-gaba har ya kasance mutum abubuwa da ya saba yi ma baya iya yin su. Alal misali, inda ya ajiye makullinsa ba zai iya tuna ba, gidan ɗan uwansa ba zai iya sani yadda zai kasance ya ji shi ba. Dalilin haka sai ya zamana mutumin nan ya zo ya zamana yana rayuwa ne amma kaman baya rayuwa. Me yasa na ce haka? Saboda sai kasance mutum shi kansa ya zo ya manta sunansa, ya manta ƴan uwansa, ya zama na ƴan uwan nan su ne ya kasance za su riƙa kula da shi tafkan kaman ma baya rayuwa. Gaskiya wannan cuta ce wanda ya kasance tana da damuwa damuwa sosai. Kuma yanzu a yanda muke ciki a wannan rayuwa ta mu Afirka, ba mu san lalle lalle mutane nawa ba ne suke da wannan cuta. Amma alamu ya nuna kan cewa lalle lalle mutane da yawa suna da wannan cuta. Kuma dalilin haka ne ya zamana ya kamata ya kasance mun ƙara gaya wa kanmu, mun ƙara fahimtar su menene alamominta, mu bayanan su me ya kamata mu yi. Wasu alamominta shine kamar akwai mantuwa, akwai kuma rashin iya yin abin da aka saba, akwai kamar confusion, abubuwa dai da yawa wanda ya kasance mutum ya saba sai kasance ya manta yin su. To amma kuma da yawa sai mutane su riƙa cewa ai wannan cuta ta mantuwa, ai dama in mutum ya tsufa ai dole ya riƙa mantuwa. A'a, ita Alzheimer's daban take da tsufa. Tsufa abu ne da yake faruwa haka kawai. Shi ita kuma wancan cuta ce. Saboda haka duk lokacin da muka ga alamun mutum ya fara samun irin wannan damuwa, kar mu riƙa cewa ai wannan tsufa ce. Kuma wani lokaci ma zai kasance sun shi cikin damuwa ya zama na sun rasa me za su, ya kamata mu yi ƙoƙarin zuwa asibiti a duba su. Wato kuma abu na ƙarshe da zai ƙoƙarin faɗa shine ana tunanin kan cewa nan da shekaru kaman 20 ko 30 a gaba wannan cuta za ta zama babban damuwa a cikin Afirka. Kuma har ma a ya zai zo ya zama na damuwa tafi yadda take a wasu ƙasashen abin nan. Saboda haka ya kamata gwamnatocinmu da kuma bayan nan mutanenmu su zama sun ƙara ƙoƙarin taimakawa wa health professionals domin ya kasance sun yi aikin su yadda ya dace. Kuma bayan nan ya zama na mutane ma ƙara musu fahimtar kan cewa in suna da cuta ta ƙwaƙwalwa, kar su ce a hauka ce, kar su ce wannan ai mayu ne, su je asibiti domin a duba su.
Ana yawan bayyana damuwa dangane da lafiya ko kuma rashin illar rigakafin COVID-19 musamman ga ƙananan yara. Wani sabon bincike na nuni da cewa yana yiwuwa waɗansu iyaye su samar da kariya ga jarirai da ke cikinsu. Ga rahoton da Dingle Timosin ta haɗa mana.
Ben Edi, merhaba.
Watannin Dora 6 ne da haihuwa. Mahaifiyarta Nagihan Dede ta kai ziyara wajen 'yan uwanta a Turkiyya ne a lokacin da ta gane cewa tana ɗauke da juna biyu. Sai kuma annobar korona ta ɓarke, abin da ya sa ta maƙale a Turkiyyan na tsawon watanni.
Hiç dışarı çıkamadık. Sadece doktor kontrolü.
Ba mu taɓa fita ba, na je ganin likitoci na saboda ban san wace irin cuta ba ce.
Hastalığın ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanlara
A watan Oktoba ta samu dawowa Amurka bayan wata 5 da dawowarta Amurka ta haifi Dora. Cikin makonni aka fara gangamin rigakafin korona kuma Dede tana shayarwa. Ta fara neman ganin ko rigakafin ba ta da illa gare ta da kuma ɗiyarta.
Kendi doktoruma da danıştım. Doktorum bana benim olduğum aşıyı emzirme vasıtasıyla çocuğuma da geçirdiğini ve onu da koruduğunu söyledi.
Na tuntuɓi likitana, sai likitan ya faɗa min cewa ina ba ɗiyata sinadarin rigakafin lokacin da nake shayar da ita kuma wannan yana ba ta kariya.
Hatta
Wani bincike na haɗin gwiwa tsakanin Jami'ar Harvard da Babban Asibitin Massachusetts sun nuna cewa iyaye mata suna ba jariransu sinadarin kariya na coronavirus. Binciken ya haɗa da mata 131, waɗanda 84 daga cikinsu ke ɗauke da juna biyu, 31 kuma suna shayarwa, sai kuma 16 daga cikinsu ba su ɗauke da juna biyu kuma ba sa shayarwa. Bincike ya gano cewa garkuwar da ake samu daga rigakafin ana miƙa wa jarirai ne kafin da kuma bayan haihuwa ta cibiya ko kuma ruwan nono.
Individuals that has been vaccinated and they are breastfeeding, they provide a more robust immune protective response to the infant versus if you've been naturally infected with COVID-19.
Mutanen da aka musu rigakafin kuma suke shayarwa suna samar da garkuwar jiki mai ƙarfi wadda ta zama kariya ga jariri.
Response to the infant versus if you've been naturally infected with COVID-19.
Dr.
Dr. Syra Madad masaniyar cututtuka masu saurin yaɗuwa ce, kuma ta fito a wani shiri da aka nuna a Netflix kan yadda za a hana yaɗuwar annoba.
Syra Madad is an infectious diseases expert featured on a Netflix documentary called Pandemic: How to Prevent an Outbreak. She is also a breastfeeding mother.
Ita ma uwa ce mai shayarwa. Yayin da nake shayar da ɗana ɗan shekara 1, Na yanke shawarar matse ruwan nonon in sanya wa yarana 'yan shekara 7 da kuma 5 cikin madararsu saboda in ba su wannan garkuwar jiki don samun kariya.
While I was breastfeeding my now 1-year-old, Parents worry that the breast milk of a vaccinated mother can be harmful to the baby.
Wasu iyayen suna damuwa kan cewa ruwan nonon uwa wacce aka mata allurar rigakafi zai iya illa ga jariri.
But according to the CDC, these vaccines are not believed to be a risk to lactating people or their breastfeeding babies.
Amma Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta CDC ta ce allurorin rigakafin ba su da wata illa ga masu shayarwa ko kuma yaran da ake shayarwa.
And the U.S. Health Agency says reports show antibodies in the breast milk may help protect babies, although more data is needed to determine what protections these antibodies may provide.
Kuma Hukumar Lafiya ta ce rahotanni na nuna garkuwar da ke cikin ruwan nono za ta iya kare jarirai, kodayake ana buƙatar ƙarin bincike da zai tabbatar da irin kariyar da sinadaran za su bayar.
You're not going to find the virus in the breast milk, you're going to find the antibodies, protective antibodies instead.
Ba za ka samu ƙwayar cutar cikin ruwan nono ba, amma kuma za ka samu garkuwar jiki da kuma kariya a ciki.
And so it's important just to understand how the mechanism and the biological plausibility of any danger posed, and there is no dangerous posed in that regard.
Saboda haka yana da muhimmanci a fahimci yadda abin yake aiki da kuma yanayin binciken haɗarin da ke tattare da shi, amma babu wani haɗari a wannan yanayi.
This is good news for mothers like Nagihan Dede, who want to ensure they and their children are protected from the virus.
Likitoci suna fatan wannan zai zamo labari mai daɗi ga iyaye kamar Nagihan Dede, wadda take son ta tabbatar da cewa yaransu za su samu kariya daga ƙwayar cutar.
Evet anneciğim, aferin sana. Aferin.
Wani sabon rahoto da aka wallafa a mujallar aikin magani ta New England ya nuna yadda sauro da aka kyankyasa a ɗakunan binciken kwakwa za su iya ceton rayuka. Sauron da ke ɗauke da ƙwayoyin cuta ba zai iya yaɗa cutar zazzaɓin dange ba. Ga rahoton Arash Arabasadi.
Masu bincike a wannan ɗakin gwaje-gwaje a Rio de Janeiro suna ware 'yan tayin sauron da ke ɗauke da ƙwayar cutar Wolbachia. Cutar na iya hana yaɗuwar ƙwayoyin cuta kamar zazzaɓin dengue. Mai bincike Dr.
Os primeiros experimentos foram com dengue.
Bettina Drobny ta bayyana cewa wannan shi ne na farko.
Mais recentemente já foram publicados outros. Os primeiros experimentos foram com dengue. Mais recentemente já foram publicados outros estudos mostrando que ela também tem capacidade de reduzir a transmissão de Zika e chikungunya.
An yi gwaje-gwajen farko ne a kan cutar dengue. A kwanan nan ne aka wallafa wani bincike wanda ke nuna cewa yana rage yaɗuwar cutar Zika da chikungunya.
E o que nós estamos justamente agora, essa etapa é uma etapa de transferência desse conhecimento da ciência básica, que foi comprovado em laboratório, já em vários.
Abin da muke yi yanzu shine faɗaɗa wannan bincike ga ilimin kimiyya don kare al'umma, kuma sakamakon da muke samu shine ana samun raguwa. Drobny ta bayyana cewa masu bincike sun saki sauron da suka saka masa ƙwayar cutar a ƙasashe kamar Australia, Brazil, Indonesia da Vietnam. Daga nan kuma sai su kwatanta waɗannan yankuna da kuma yankunan da ba sa ɗauke da sauron na Wolbachia.
E a gente faz isso para dengue, zika e chikungunya, sendo que dengue a gente tem uma série histórica mais longa, né?
Muna kwatanta yankunan da muka yi maganin cutar da wuraren da ba a yi ba, don haka abin da muke yi shine kwatanta wuraren da ke da sauron da inda babu.
Mas para as duas outras doenças a gente também está fazendo essas análises. Nossa expectativa é que a gente precisa de pelo menos 3 anos para poder ter mais consistência nos resultados e na construção dessas evidências, né?
Fatanmu shine muna buƙatar aƙalla shekara 3 don samun daidaito da sakamako yayin haɗa wannan binciken. Masu binciken sun ce ba da daɗewa ba za a san irin tasirin da manyan ƙwarin da aka sauya ƙwayoyin halittarsu za su yi ga muhalli da halittu. Amma a yanzu sakamakon wani bincike na Indonesia ya nuna raguwar kashi 75 cikin 100 na kamuwa da cutar ta dengue. Kuma yawan mutanen da ke buƙatar kulawar asibiti daga ƙwayar ya yi ƙasa da kashi 86. Binciken ƙarƙashin jagorancin masana kimiyya a shirin World Mosquito Program zai faɗaɗa zuwa ƙasashen Colombia, Sri Lanka, India da Yammacin Pacific.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma cututtuka da muke ambato a wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau. Sai mun sake saduwa, kada a manta. A ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗa da ake gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.